Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta na cibiyar nan ta FIDAC. Dr. muna maka barka da zuwa cikin shirin ɗaurin ɓoye.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, matashin nan ɗan gwagwarmaya mai bibiyar al'amuran ƙasa. Kwamar, mu ne maka barka zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To, masha Allah. Ina ga mu fara da batun wani labari da ya fita cewa gwamnatin tarayya za ta ciyo bashin dala biliyan 2 domin a tallafi tattalin arzikin Najeriya, Dokta.
Taimaka noma ba.
Da taimakawa noma. To, ni na kasa gane abin yake.
To, a'udhu billah, bismillah, Ma kana min ni'imatin fa min Allah.
Na.
Wannan Malam Muzammil, da Allah cikin minti ɗaya ina da sako ga jam'iyyun siyasa gaba ɗaya na jihar Kano.
Na.
Da Allah mu sani cewa maslahar al'ummar jihar Kano da zaman lafiyar Kano da ci gaban Kano da nutsuwa da kwanciyar hankali na al'ummar Kano gaba yake da duk wata matsala ta siyasa.
Na. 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 Musamman buƙatar siyasa.
Ka gane?
Gaskiya ne.
So abin da yasa nake son ne wannan maganar, yau ɗin nan da safe na ji an faɗa a ɗaya daga kafafen yaɗa labarai cewa ɗaya daga cikin jam'iyyu na adawa a Kano sun je kotu sun buƙaci a dakatar da ba wa ƙananan hukumomin Kano kuɗaɗe.
Na. Kudadensu.
To ni nan abin da nake son na ce, ba wani aibu, ba wani laifi.
Na.
Jam'iyyun siyasa, musamman jam'iyyar APC, ku koma kotu ku cewa alƙali hukuncin da ka bayan cewa hukumar zaɓe ba za ta iya zaɓe ba kaza kaza kaza, ba a yi biyayya ga wannan hukuncin ba, muna son ka faɗi mataki na gaba.
Na. Na.
Amma a sanda ake ci gaba da jiran mataki na gaba ɗin, maslaha shine ku bari a ci gaba da ba wa ƙananan hukumomin Kano kuɗaɗensu har sanda aka yi hukunci.
Kuɗinsu.
Amma ni a wajena babu kishi, babu tunani a ce wata jam'iyya ta je kotu ta ce wai tana neman a hana ƙananan hukumomin Kano kuɗaɗen da ake ba su duk wata.
Al'umma kada ba su haƙƙinsu.
Idan ka kalla matsayar shine daga ƙarshen watan Oktoba da ya gabata, duk jihar da bata yi zaɓen ƙananan hukumomi ba, to abubuwa biyu ne.
Na.
Na farko, haramun ne ku yi kantomomi.
Na.
Na biyu, haramun ne a ɗauki kuɗaɗen wannan ƙaramar hukumar a bayan. Kuma zaɓen nan in sau 100 za ka yi, jam'iyyar da take da gwamna sun sunnanta abin a Najeriya gaba ɗaya, haka za wajadna aba'una, haka magabatanmu suka yi, mu ma abin da za mu yi kenan. Saboda haka Malam Muzammil, mu sani cewa hana ƙananan hukumomi kuɗaɗensu a Kano, to na farko dai zai daƙile biyan albashin ma'aikatan ƙananan hukumomi. Allah ne kaɗai ya san waɗanda za su cutu. Kar ka manta duk ayyukan nan da kake gani da ake yi a ɗan Agundi ina ne da makamantansu, ayyuka ne na haɗaka tsakanin ƙananan hukumomi da gwamnatin jihar Kano. To in aka dakatar da waɗannan kuɗaɗen, duk aikace-aikacen da gwamnati take yi za su dakata. Jiya ko shekaran jiya na ji gwamnan jihar Kano ya taro da tsofaffin kansiloli da tsofaffin sakatarori na wanda ake cewa sakatarori na local government da masu gafaka da marasa gafaka, cewa yana son zai biya su haƙoƙinsu. To wannan abin zai kawo tsaiko. A taƙaice, hana ƙananan hukumomi kuɗaɗensu a Kano ƙaruwar talauci ne, ƙaruwar rashin aikin yi ne, kuma waɗannan abubuwan za su iya kawo rashin tsaro a Kano. Saboda haka dan Allah dan Annabi muna nasiha ga 'yan siyasa, ku mai da takobinku cikin kube. Kuma dan Allah dan Annabi kowannen mu yayi tunanin abin da kake fatan al'ummar jihar Kano su tuna da kai. Amma ni ina faɗa wannan fuskanta ta ce, ban ga aibin wata jam'iyya ba dan kin koma kotu cewa an yi hukunci kada a yi zaɓe, kada a yi kaza, an yi, to muna son kotu ta faɗi mataki na gaba. Amma kan a faɗi wannan matakin, dan Allah dan Annabi a bar ƙananan hukumomin nan a ba su haƙoƙinsu. In an tafi haka cutarwa ne Kano.
Saboda al'umma ne.
Wannan shine abin da nake son na ce na.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato dakta, kaga wannan rikicin na Kano da kake gani, shi rikici ne wanda ya yi kama da gaba irin ta ƙauye, irin ƙauyancin ma na ƙarnin jahiliyar farko da ake yi da can can. Babu wayewa, Babu siyasa irin ta zamani a cikin shi. Ina ganin ɗaya ɗayar hanyar da zai iya kawo daidaito a cikin wannan dagar da take fama tsakanin ɓangarori guda biyu na siyasa a jihar Kano, har sai al'ummar jihar Kano sun fahimci kansu, sun daina mara wa kowane ɓangare baya akan wannan dagar. In ya so a basu su ci kansu. Sun mori jihar nan sama da kowa, sun gina kansu ginawar da ba za su taɓa rushewa ba. Amma an zo ana amfani da waɗanda gabanku da bayanku ba ku sanya take ba ma, kuna goya musu baya, suna amfani da daƙiƙantakan mutanenmu suna cimma burikansu na siyasa. Saboda haka ko su daidaita ko kuma mutane su yi hankali, su tashi su waye, su fahimci cewa jihar Kano gaba take da kowannensu. Wannan shine magana ta gaskiya.
Allah ya kyauta, Allah ya sa al'umma sun ji su sa bukatun al'umma a gaba ba bukatun kansu ba.
So kaga sai mu tsallaka wannan magana da kai bashi.
ta ciyo bashi, Gwamnatin
Wallahi Malam Muzammil, banda akwai buƙatar a ƙara wayan maganar da sai in ce kwata-kwata ma ɗaurin ɓoye daina magana akan wani abu.
Haka ina cikin ina hanya abin.
To ya za a yi?
Amma dai ni kwamar abu na farko da nake son na faɗa shine Najeriya mun ce bashi ya mana yawa, mun ce ba za mu iya biyan wanda yake kanmu ba. Wannan ne yasa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya je gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce da Allah a taimaka a yafe wa Najeriya da wasu ƙasashen Afirka bashi. To amma abin da zai baka takaici, na miƙe na zo gidanka na maka duba ne na ce da Allah rage mun bashin nan, kuma wai gobe na dawo neman bashi ka ɗauka ka bani. Kaga wannan abun babu tunani kuma bai dace da ɗabi'ar da ya kamata ɗan adam ya ba. Kuma abin da zai baka takaici, a yanzun nan fa da muke magana, Najeriya tana nan tana ta faɗi tashin, tana son ta rage tiriliyan 8.2 na basussukan da ta ce za ta yi sabisin a wannan shekara. To yanzu kuma me ya kai ta?
To kuɗin ruwa da za ta biya.
Ka gane me ya kai ta yanzu ta ce za ta tsallaka ta ci wasu basussuka? Kuma kullum muna faɗa, shi bashin nan mun sha faɗa, bashi in mutum ne ba fa shine mai matsala ba. Kawai inda matsala take, da aka tashi cin bashin an yi biyayya ga dokoki. Kullum ina faɗa ɗaliban ilimi, yan uwana, ya kamata a ce mun riƙe sashe na 41, 44 na ita doka da ta yi magana akan yadda za a ci bashi da matakan da za a bi. Dokan nan ta faɗi cewa wajibi ne bashin ya zamanto yana da alaƙa da manya-manyan ayyuka. Dokan nan ta faɗi cewa in aka tashi ciyo bashin, to a ciyo bashin da kuɗin ruwansa kaɗan ne, wa'adin biyansa mai tsayi ne, da abubuwa masu kama da haka. Amma abin da zai baka mamaki, idan ka ɗauki wannan gwamnatin mai ci a yanzu, kamar yadda Debt Management Office da yake kula da ƙididdigar basussuka ya faɗa, ya faɗi cewa gwamnatin da ta gabata a watan June, bashin da ta tabi ta bawa ita wannan gwamnatin shine zaka ga cewa ta gaji tiriliyan 87 ne da ɗigo uku a watan June, abin da ta gada kenan. To amma da June ɗin ta kewayo, ba shekara ɗaya ba kenan, sai bashin Najeriya ya koma tiriliyan 134.2. Kaga kenan idan ka kalla sai ka ce wannan gwamnatin mai ci yanzu daga watan June na shekara ta 2023 zuwa watan June na shekara ta 2024 ta ciyo bashi jimlatan da ya kama tiriliyan 46.9. A cikin shekara ɗaya. A shekara ɗaya ta ciyo bashin tiriliyan 46 har da biliyan 900. Ai kaga kamar gwamnatin da ta gabata ne. Mai girma Janar Muhammad Buhari ya gaji Najeriya ana bin mu tiriliyan 12 ne da ɗigo ɗaya. Nawa ya tafi ya bari? 87.3. Kaga shi kaɗai bashin da ya ci gaba ɗaya a shekarunsa 8 magana ake akan tiriliyan 75 ne da ɗigo biyu. To ka ji wani tashin hankali, ita wannan gwamnatin a shekara ɗaya ta ci bashin tiriliyan 46. So abin da muke ta faɗa,
wato rabin abin da Buhari ya ci a shekara 8
a shekara 8 fima ai gaba ɗaya shi a shekaru 8 ɗin nawa ne abin da ya ci? Tiriliyan 70 ne fa da 5.2. To wannan a cikin shekara ɗaya kacal ana magana tiriliyan 46 fa har da ɗigo tara ake maka magana. Yanzu tsohuwar gwamnatin PDP ita ta Goodluck ɗin muna ta faɗa, ni ma farko da na ji yake jawaban sai na ce kai ban yarda da wannan alƙalman nasa ba. Amma da na tsaya tsai, idan ka kalla Allah ya ji kan marigayi Umar Musa Yar'adua ya tafi ya ban Najeriya ana binta tiriliyan 9 ne da ɗigo shida. To shi kuma Goodluck ya ce ai har sanda na danka Buhari magana ake akan tiriliyan 12.1. Kaga in kai mai adalci, gaba ɗaya shi bashin tiriliyan 2 ya ciyo da ɗigo biyar.
A shekara 6.
Gaba ɗaya 2.5 ne tiriliyan bashin da gwamnatinsa ta ciyo. So abin da muke ta faɗa, Malam Muzammil, idan muka tsaya mun sha faɗa dai cewa mun yadda ƙasar da tafi kowace ƙasa bashi ita tafi kowace ci gaba. Mun faɗa ita matsalar Najeriya kawai guda ɗaya, basussukan nan ba a cin su bisa ƙa'ida. Sannan ku Bankin Duniya da bankin bada lamuni da sauran karnukan farautar su, duk in ka ɗauki basussukan nan da ake bayarwa, ku kun san cewa ba za a yi amfani da wannan bashin bisa ƙa'ida ba. Ai yanzu kamar maganar da muka yi ne sati 2 baya, wai gwamnati tana tunanin sai ta ƙarin kuɗaɗen harajin kayayyaki, sai ta ƙarin kuɗaɗen harajin ma'aikata, tun da PAYE ɗin an ce shi ma za a ƙara shi daga kaso kaza zuwa kaso kaza. Amma abin da muke faɗa, gwamnatin da ta ci bashi na kuɗi da ya tasamma kimanin tiriliyan 46 da ɗigo na abu a shekara ɗaya, in har wannan kuɗin bai sa kin kawo da jin daɗi ba, menene kuma zai sa a wannan ɗin? Sannan yanzu ka kalli wannan bashin da suke magana yanzu a kansa, kaga da aka tashi wai sai aka cire bashi ne da za a ciyo shi wai a tada komaɗar tattalin arzikin Najeriya. Wannan ne zai tada komaɗar? Ka gane me nake faɗa ya ko? So abin da muke faɗa a taƙaice, kullum muna faɗa, shawara ce ga ita gwamnati, in lalle sai an ci bashi, Malam Muzammil, a yi biyayya ga A yi biyayya ga dokokin bashi.
dokokin bashi.
Kuma muna ta faɗa, wai wa ya ce maka dole sai ka ci bashi? Ba dole ne sai ƙasa ta ci bashi ba. Wani zai ce zai zo da jayayya, to mun ji ba sai an ci bashi ba, faɗa mana ya Gwamnati ki rage abubuwa marasa kan gado na ƙawa da kike.
Ko wata ƙasar Afirka.
Yanzu idan ka ɗauki watanni 6n farko na gwamnatin nan da muke da ita a Najeriya, a iya kuɗaɗen tafiye-tafiye za ka ji cewa ta kashe biliyan 3 har da ɗigo 4. To amma tambayar da za ka yi, nawa ne kuɗin da aka ware a kasafin kuɗi na tafiye-tafiye? An ware maka biliyan 2.4.
Har an hora yanzu.
Har an gota da kaso 36 na shekarar da ya gabata. So abin da muke faɗa shine, gwamnati tsoke bakin aljihunki, gwamnati toshe hanyoyin da kuɗaɗe suke zirarewa, gwamnati faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗenki, gwamnati yi ƙoƙari ki rage abubuwan da kike na ƙawa marasa amfani. Kaga dai a nan Najeriya ta tafi a menene, Qatar ne, taron da aka tafi na ɗumamar yanayi shekarar da ta gabata, sai ga Najeriya ta ɗibi mutane 1,400 ta tafi da su. A wata ruwaya sun ce ai ba haka bane, 1,114. Gwamnati ta data ce ai ni a gaba ɗaya matafiyan ma mutum 400. To meye mutum ne mutum 422 za su je su yi maka?
Mutum ɗaya ma ya isa
Eh mana, eh mana, ka gane a yanzu duk fitar shugaban ƙasa, in ka tsaya ka ɗauki alƙaliman kuɗin da ake warewa na abin da ake cewa estako, kuɗin transportation, kuɗin accommodation da ake warewa, kuɗin media coverage da makamantansu, za ga kusan duk fita waje idan za a yi magana fa ake ta sama da kimanin miliyan 350.
Duk fita.
Duk fita.
La haula la
Duk fita zuwa miliyan 400.
So a fita uku sai aka kashe biliyan.
Ka gane ai. Kuma sannan idan ka kamanta fitar da ake yi da ribar da ake samu, za ga cewa kusan, me zan ce maka ne, faɗuwa ake kirgawa akan riba. So kawai a taƙaice
Har Buhari ya sauka an yi ta tambaya, shin tafiye-tafiyen da ina ribar su?
To wannan shine. Kuma sannan idan ka kalla, Malam Muzammil, duk ɗan Najeriya dai gashi muna ta kallon illolin basussukan nan, ga sanan a ta ko'ina a cikin faɗin Najeriya. Talauci yana da alaka da yawan bashi. Mace-macen nan da ake gani, fitintunin nan, wani zai ce maka me yasa? Saboda kuɗaɗen da ya kamata a ɗauka a zuba maka a lafiya, a zuba maka a noma, a yaƙi rashin tsaro da abubuwa masu kama da haka, su ne fa ake ɗauka ake biyan bashi da su. Kuma bashin nan yana kawo kunci, yana sa 'ya'ya su zama bayi. Yanzu mu Najeriya ai mun zama bayi. Bayin wa? Ka ce Bankin Duniya da bankin bada lamuni. Tun yanzu in ka kalla, sai abin da suka ce mana za a yi. Tun da yanzu buni buni za su zo su ce maka ci gaba da matsayi 'yan ƙasar ka, ko za su riƙa mutuwa, su jira nan da shekara 10 ko 15 za a ga canji. Su duk wayannan abubuwan da ake yi fa kawai wai su tunanin su a ci gaba da samun hanyoyin da za a riƙa rage musu basussukan da suka ba. Duk wata doka, duk wani policy na gwamnati, ƙarin kuɗin VAT, ƙarin kuɗin kaza, janye tallafin kaza, janye tallafin kaza, duk wani abu da idan ka kalle shi gwamnati za ta yi, to yana da alaƙa da ya za a yi a faranta wa 'yancan mutanen, ya za a ci gaba da biyan su kuɗaɗe. Wannan shine.
Allah ya kyauta. Kafin mu sake dawo, bari je ga comrade. Dala biliyan 2 da ɗoriya gwamnatin tarayya za ta ci domin ta tallafi, kamar yadda dokta ya faɗa, a tallafi tattalin arziki.
Da kuma inganta harkar noma ba.
Da inganta harkar noma. To.
Wato kamar yadda dakta ya faɗa, Muzammil.
Na'am.
Ni karan kaina ina kan hanya ina tafiya da aka fara magana bashi dan sai nake tunanin cewa ai kamata ya ma a ce ɗaurin ɓoye mun manta ma da maganar tattauna abin da ya shafi bashi.
Bashi.
Dan in ba zan iya mantawa ba, tun shekara ta 2016, a daidai lokacin da Buhari ya mai da kamar cin bashi kamar wata al'ada a Najeriya da'ima wacce shugabanni suke yi a lokutan da suka ga dama, muke tattaunawa wannan batun cin bashi da kuma illolinsa.
Na'am.
Babu abin da yake haifarwa ga ƙasa sai koma baya. Babu shakka cin bashi idan aka tsaya aka yi tasarrufi da dukiyar wajen abin da ya kamata don ci gaban ƙasa yana samar da ci gaba a cikin ƙasa, ƙasa tana samun ingantuwar tattalin arziki. To amma idan ka kalli irin yadda muke gudanar da al'amura a Najeriya, zaka ga cewa bashin babu wani tasirantuwa da yake wajen inganta tattalin arzikin ƙasa. Kuma ba wani abu ake ɗaukowa a amfani da bashin ba wanda idan ka ɗora shi a mizani na tunani mai kyau zaka ce zai iya biyan kansa. Duk lokacin da zaka ci bashi, ga su dakta nan masana ne akan wannan sabgar, to ka tabbatar ka sa bashin inda zai biya kansa. Ba ka ci bashi ka biya albashi ba. Ka ci bashin biliyan 1, kana biyan services debt services, kuɗin ruwa naira biliyan 1.
Kuɗin ruwa.
To kaga me kenan? Ai shirme kenan. Ni abin da nake gani, kamata a ce wannan ciye-ciyen bashin an dakatar da shi a wannan lokacin, matuƙar kishin ƙasar nan ake, Muzammil. Saboda duk hanyoyin da kasancewa Najeriya za ta biya kuɗin nan, wallahi babu su, babu su. Kuma tunanin shugabanninmu na Najeriya shine hanya ɗaya suke da ita ta biyan ko kuma ta su rage abin da ya shafi bashi shine su matsi 'yan ƙasa. Wanda shi talakan ƙasar yanzu babu abin da ya rage a jikinsa. Kuma ƙasar nan inda za a yi tasarrufi da dukiyar ƙasar a bisa tsari na daidai, Muzammil, ba mu da buƙatar wai sai mun ciyo bashi za mu iya rayuwa. Akwai ramukan ɓeraye iri-iri kala-kala, in aka toshe su, Muzammil, za a rayu. Mutum ɗaya a Najeriya idan aka ɗauko shi aka matsa shi, bashin Najeriya gabaki ɗaya da ake bin shi za a samu a jikin shi. Duk ba za ka ji an ce mutum ɗaya ya yi awon gaba da wajen naira tiriliyan 80 da wani abu a ƙasar nan kuma an ƙyale su suna tafiya.
Ba da tiriliyan 80 ai da yawa.
Ai ba ƙarya ba ne, an yi tiriliyan 80 da wani abu, an yi ko ba a yi shi ba a lokacin Gudaji?
Sai dai biliyan kaza.
Wa ya ce ƙarya yake yi? Ka gane ko?
Ai bankuna ya ce.
Ba maganar bankuna ba, mutum ɗaya ake magana, Emefiele, Muzammil. Ka gane, inda gaske ne daga 1999, Muzammil, kawo yanzu, inda akwai shugaba jajirtacce wanda yake da aniya mai kyau da kishin Najeriya, wallahi tallahi ba sai an ciyo bashi ba. A cikin waɗansu mutane waɗanda suka yi samartaka ɓera a Najeriya za a iya ciro kuɗin da ake zuwa a ci bashi. Saboda haka ni ina ganin wannan kamar rashin kishin ƙasa ne a zahiri, kuma su gane cewa ba su da ƙasar da tafi Najeriya, kuma sun fi kowa amfana ƙasar nan, Muzammil.
An taɓa yin irin wannan a baya, ban sani ba ko za ka tuna. Sanda aka ce bankin ƙasa CBN zai ciyo wani bashi ne ko zai ware wani kuɗi a tallafi dala shi kuma.
A'a, NNPC ne NNPC ne ta ciyo wannan bashin.
NNPC ne ko? Eh.
Wai ta supporting din naira akan dala. Da Allah, look at this thing. Me ya haɗin NNPC da wannan abu? Ai daga lokacin da ta ciyo bashin kawo yanzu nake ji naira ta karye da wajen kaso 20. Daga lokacin kawo yanzu. Me ake da wannan kuɗin?
To ba a tallafi naira ba kenan.
Ai dama jagwal ce kawai. Shi yasa ka gane wani abin da ake yi a ƙasar nan, kai ka ce ko 'yan firamare ka danka a ƙasar nan ba za su yi abin da ake yi ba. Ba kishi kwata-kwata, Muzammil. Ƙasashen duniya da suke zuwa su ciyo bashi suna bunƙasa economy ɗin ƙasar su ne ta yanayin yadda za a samu kuɗi a biya. Amma ka je ka ciyo bashi ka biya albashi, ka ciyo bashi ka yi gada, ka ciyo bashi ka yi titi. Look at wani abubuwa da Allah da Annabi, Muzammil. Ba ka da isasshiyar wutar lantarki ma wacce za ta yanzu baka duba baka ga irin bayan fa da muke dawowa. Ƙashin bayan ci gaban tattalin arziki a kowace ƙasa, Muzammil, shine wutar lantarki.
Har yanzu arewa ba wuta.
Yanzu wani ai daman na gaya ma a teburin nan.
Babu.
Ai tun lokacin da aka fara wasan kwaikwayon nan ai na gaya ma na ce ɗan arewa ya nemi wutar lantarki.
A Taraba ma an ƙara jangwale wata wutar a cikin satin nan.
Shi da Allah ai an nuna kurciya baka.
Mm.
Ka gane ko? A inda gaske ne ko a baya zan dan digressing kaɗan. Inda gaske ne misali ma ka ɗauka cewa ma 'yan ta'adda su suka je suka rushe, ai bai kamata ma a faɗa ba. Ai bai kamata a faɗa ba. Ai faɗar karan kanta kamar an ƙara saita musu layi ne. Saboda haka ni ina ganin maganar bashi mun tattauna ta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, rashin kishi ne. Kuma irin wannan miyagun ciye-ciyen bashin nake ji an fara yin sani ka'in da na'in da gaske aka rufe ido aka yi irin zamanin Buhari. Kuma abin takaici, Muzammil, wa'annan 'yan majalisun namu da yaddansu da sa hannunsu ake zuwa a yi wannan jagwal ɗin. Wanda idan da ba su yadda ba ba za a yi ba. Majalisa ta takwas ba zai yiwu ba ga dakta zai yiwu, ka gane?
Ba wani bashi da ake cewa ba da yardar su ba.
Ba zai yi ba.
Majalisa ta takwas ai ita ta taka wa Buhari birki a kan ciye-ciyen bashin nan babu gaira babu dalili. A daidai lokacin da ake amfani da tunanin 'yan Najeriya ba su da 'yancin tunani da kansu sai dai wasu su yi musu, aka rinka zagin majalisa ta takwas cewa ta hana Buhari yin aiki. Aikin da ta hana shi shine wannan ciye-ciyen bashin. Ai su Bukola Saraki sun yi ƙoƙari, sun yi aikin da ya kamata a ce majalisa ta yi. Amma da aka zo majalisa ta tara sai ta ce ita 'yar amshin shata ce, ta ɗaure wa Buhari gindi ya rinka ciyo bashi. Wato inda illa take, Muzammil, in an ciyo bashi babu aikin, ba kuɗin, ba kuma waɗanda suka sace kuɗin.
To.
Ka gane ko? Ga bashi an ciyo, babu abin da aka yi da shi, babu aikin, ba kuɗin, ba waɗanda suka sace kuɗin.
Yanzu duk ba su sukan da Buhari ya ci a ci Ba aiki ba?
Ina suke? Wajen naira tiriliyan 70 da wani abu, ina suke mu?
75.
70 da wani abu, ina suke? Mutumin nan fa saboda da tsabagen tukin ganganci da aka yi wa Najeriya, bayan dab da zai sauka mulki, wata 6 kafin ya sauka fa, aka zo da kasafin kuɗi an kashe naira tiriliyan 26, aka ce wa majalisa kuna so ku saba doka ku sa mana cewa mun kashe wannan kuɗin. Majalisa ta tara, ba a taɓa majalisa wacce ta ci zarafin 'yan Najeriya ba Muzammil irin wannan majalisa ta tara. Kuɗin ba sa cikin kasafin kuɗi, wannan kuɗin na West Amins da ake magana ba a san an kashe su ba, ba a san komai ba.
Tiriliyan 22.
Tiriliyan 26.
Da shida.
Muzammil, ba wata ƙasa a duniya da za ta ƙyale shugaba ya zo ya irin wannan abu. Babu, har yanzu kuɗin babu bayanin su. Gwamnatin Tinubu inda gaske take ta bibi waɗancan kuɗaɗen mana.
To shi Buhari ne kashe kuɗin ko?
A wajenmu da muke nazari shine mana Muzammil, wane ne jagoran gwamnati? Ba fa 26.
Tiriliyan 22 Da shida kai.
Ina gaya ma naira miliyan dubu sau dubu sau 26. Miliyan dubu sau dubu sau 26 aka kashe su, majalisa bata sani ba, ba sa cikin kasafin kuɗi. Sai dab da saukar shugaba Buhari a wata 6 na ƙarshe kafin ya sauka mulki aka kawo wa majalisa aka ce gashi ku saka mana hannu, mun kashe wannan kuɗin, mun saba doka ba tare da sanin majalisa ba, ba bayanin yadda aka kashe su, kuma ku saba doka ku sa mana hannu. Aka yi zargin cewa na gora ya gifta kuma suka sa masa hannu.
Shine wanda Emeka ya fitar koko?
Ka gane ko? Ka gane, shine wannan na West Amins ɗin, wanda inda da akwai gwamnati jajirtacciya, gwamnatin Tinubu da gaske take, kamata a ce tun daga kan 'yan majalisar da shugaban majalisar da jagoran gwamnatin Buhari da yake daura a dawo da wannan maganar.
Allah ya kyauta.
Ba gwamnatin da za ta gyara Najeriya wanda za ta zuba mutumin nan ido, Muzammil.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Saboda haka wannan abubuwan da ake karya ƙasar suke, in dukiyar Najeriya suke nema su dawo su neme ta daga zamanin Buhari kawo yanzu. Saboda a nan ne ake abubuwa da ba a taɓa wulaƙanta tsarin gudanar da mulki ba Muzammil. A tsari a karance-karance na ban sani ba su dakta ko sun karanta fiye da yadda na karanta. Ba a taɓa gudanar da tsarin mulki ko kuma gudanar da mulki yadda aka yi shi aka yi tuƙin ganganci aka yi son zuciya irin daga shekara ta 2015 zuwa ƙarshen shekara ta 2023 na Buhari.
Allah ya kyauta. Allah ya kawo sauƙi.
Shi yasa kullum muna fata, mu muna da kyakkyawan fata Najeriya za ta gyaru, kuma muna fatan za mu samu shugabannin da za su yi karatun baya.
Insha Allah.
Don matuƙar ba a yi karatun baya ba, ina gaya maka an raunata Najeriya raunin da ba za ta taɓa tashi ba mu zami.
Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗaura.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya wato adashin gata ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Hukumar alhazai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Barkanmu da dawa. Dokta, kafin mu shiga kasafin kuɗi, shugaban ƙasa ya gabatar da kasafin kuɗi, gwamnan Kano ya gabatar da kasafin kuɗi. Kafin mu shiga wannan makalli makon nan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya je Saudiya, an yi wani taro da ƙasashen Larabawa. Masana suna ganin wannan tafiya za ta haifar da Najeriya ɗa mai ido domin an tattauna batutuwa masu kyau. Wasu abubuwa ne za a iya fito da su da za su tallafi Najeriya a wannan ganawa ko kuma taro da Tinubu ya je?
To kawai dai ni abin da zan ce, Malam Muzammil, al'umma suna yawan yin wata tambaya guda ɗaya cewa me yasa shugabanni suke yin tafiye-tafiye?
Na'am. Na'am.
To na ɗaya dai ana yin tafiya ne saboda ƙulla harka ta kasuwanci, trade kenan. Na biyu ana yin tafiya ne don a janyo hankalin masu zuba hannun jari su zo su zuba hannun jari. Ana yin tafiya ne don inganta musayan bayanai na abubuwan da ya shafi bunƙasa tsaro kuma regional security da abu mai kama da haka. Wasu tafiye-tafiyen ana yin su ne saboda ƙarfafa alaƙa ta dimokuraɗiyya da Abubuwa masu kama da haka. So idan ka kalla a taƙaice, shugabannin ƙasashen duniya suna yin tafiya su tsallaka wasu ƙasashe don su kawo wani abu da zai amfanar da ƙasarsu. Yadda za a yaƙi ɗumamar yanayi da abubuwa da ya shafi inganta al'adu da abin da ya shafi yawon buɗe idanu da makamantansu. To idan ka kalli wannan shi ita gwamnatin, za ga shugaban ƙasar Najeriya kusan a shekararsa ta farko wannan sanda ya karɓi mulki, za ga kusan ya yi tafiye-tafiye kimanin guda 12. A yanzun nan da muke magana, in ka haɗa, ya fita zuwa waje fiye da sau 20. Kuma kamar da jarida ta Vanguard ta wallafa, kuma Solace Base ma, BBC ma, duk sun wallafa a waɗannan bayanan cewa a cikin watanni 6n farko na ita wannan gwamnatin, shugaban ƙasar Najeriya a tafiye-tafiyen da ya yi na cikin gida da na waje ya kashe kuɗi jimlatan da ya kama biliyan 3 da miliyan 400. To nan abin da za ka yi tambaya sai ka ce, to wai kasafin kuɗin shekarar da ya gabata ɗin, tunda ai ita ce watanni 6n sa da ya ƙarasa ko? To in ka ɗauko kasafin kuɗin, za ga cewa a cikin kasafin kuɗin gaba ɗaya kuɗin da aka ware shugaban ƙasa zai kashe na tafiye-tafiyen cikin gida da na waje, magana ake akan biliyan 2 ne da miliyan 490. Kaga kenan shi kuɗin da ya kashe a shekarar da ta gabata ya gota abin da aka ware masa har da kaso 36. So kawai abin da nake son na ce, Malam Muzammil, a taƙaice, fita da shugaban ƙasa yake yi da mataimakinsa da makamantansu, tambaya mai mahimmanci shine me yasa kwalliyar ba ta biyan kuɗin sabulu? Saboda yanzu ka fita ka je Saudiya, kwanaki ya je China, kwanaki ya je India, kwanaki ya je Qatar da makamantansu. Me yasa kwalliyar ba ta biyan kuɗin sabulu? Saboda baka tsaya ka gama kimtsa cikin gida ba. Ai kaga Ali Ndume da ya tashi sukar wannan dokar gyaran haraji, sai ya faɗi cewa ita gwamnatin ta je ta fara reforming ɗin kanta kafin ta zo ta yi reforming ɗin haraji. Kamata yayi kafin shugabannin Najeriya mu tsallaka ƙetare cewa a shigo a yi mana kaza, to mu tsaya, shin in sun zo ɗin da wutar lantarkin babu, in sun zo ɗin akwai hanyoyi, ka gane, in sun zo ɗin dokokin da kake da su na kasuwanci kana yin amfani da su, in sun zo ɗin akwai tsaro na rayukansu da dukiyarsu, in sun zo ɗin akwai abin da ake ce one stop shop, ma'ana in na shigo Najeriya a nan ɗin nan za a yi min komai, rijistar kamfani, haraji da waye da waye.
su kuma
Shin kana da tsarin biyan haraji na zamani? Ka gane me nake faɗa ko? So idan ka kalla Duk waɗannan abubuwan babu su a Najeriya.
duk wannan babu su.
Shi kuma mai zuba hannun jari, yanzu ka je Saudiya ka ce a zo a zuba maka hannun jari, to ga Saudiya ta zo.
Su suna da waɗannan komai.
Eh mana, ina tsaron yake? Ka gane? Sannan ka gane cewa ba aibu ba ne idan shugaba ya fita ya je ƙetare, amma ka ɗauki tsohon shugaban ƙasar a wannan Tanzania, wannan John Magufuli, shekara 6 ya bai fita ko ina ba.
Ba inda ya je.
Eh mana, ai cinyewa, Malam Muzammil, a zo maka. A yanzu me yasa shugaban ƙasar America Barack Obama, ai baki ne, ya zo Najeriya? Ka ce min bai zo ba. Wannan wanda zai gama ɗin nan, Biden ya zo?
Biden.
Ai bai zo ba ai. Shi Bush a wannan Kai Trump tenuwarsa ta farko ya zo?
Trump.
Ko Kamala Harris ɗin an taɓa turo maka ita? Ka gane ai ci gaba, Malam Muzammil, a zo maka. Me yasa muke ta duba Me yasa muke duba a wajen shugabannin ƙasashen China da makamantansu?
Ga Putin na Rasha shi ma baya yawo.
Anan ɗin nan mun faɗa, China nan wai da ake wai Chinese miracle, ba wani miracle, kishin ƙasa ne da mai da hankali da sanin ciwon kai.
Da gaskiya da amana.
Gabaki ɗaya ina faɗa, a shekara 30 China ta je inda ta je, ci gabanta daga 1978 ne zuwa shekara ta dubu.
Shekara 30. Duk wannan kere-keren da tattalin arzikin.
Duk gaba ɗaya. To ba ga Turkiya ba, Erdogan yaushe ya karɓi mulkin? Shekara ta 2014, yau ka ce shekara 10. Sanda ya zo suna 116 ne ko da 17 a ci gaba a duniya. Yanzu fa suna 16 ne.
An ce a ƙarfin soja ma a nahiyar Turai yana daga cikin na gaba.
Ka gane ai. Su fa ka ji fa ya zabtare ƙasashe 100.
La haula.
Ya kera sa'a guda 100 fa.
Ya buge.
Sanda ya zo suna 116 ko 17. To yanzu sun da na 16 ko na 17 a duniya.
La haula wala
Ka gane ko? So abin da ake faɗa ci gaba da burgewa a zo maka ba ka je ba.
Ina Najeriya take
Ka gane? Kuma kai yanzu da kake yawon cewa bashi ya maka katutu, a yafe maka bashi, shine zaka ce a zo a zuba hannun jari.
To.
Kai da ƙasarka ake yanzu kalli wannan abin da ya faru na End Bad Governance ɗin nan. Abin da ya faru, sai na zo na zuba maka hannun jari, fitina ta tashi, a zo a sa wa dukiya ta wuta. Ka gane me nake faɗa ko? Ke da.
Mafi kankantar albashin kin gaza ki biya ma'aikatan naki. Ke da gashi mun samu labarin wutar lantarki in an dosa ne ta za a iya yin wata bata dawo ba. Ka ce A'a, to ai dama mana, ai shine nake faɗa maka, me yasa kwalliyar ba ta biyan kuɗin sabulu?
Wato dai su ƙasashen kallon Najeriya.
Ga maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa duk fita idan za a yi guda ɗaya. Shugaban ƙasa da mukarrabansa, in kai ƙididdiga ka cire shi iya abin da mukarraban da waye za a biya su na estako, na accommodation, na transport, na wane ne, magana fa ake akan miliyan 350. In ka lissafa miliyan 400, miliyan 500. Wannan fa ina faɗa maka ne a lokacin gwamnatin da ta gabata ta Janar Muhammadu Buhari nake maka magana. Yanzu kuma nawa ne abin da ake bayarwa? So kawai shawara shine ba mu da suka akan ai ta fita waje, ba mu da suka akan wannan, amma shawara da muke bayarwa, dakatar da fita wajen, ka tsaya ka seta kanka, samar da wutar lantarki, hanyoyi na sufuri da waye su inganta, kyautata hanyar ba da lawa. Yanzu ga misali, waye zai shigo Najeriya ce zai je banki rancen kuɗi? Ka je gaba ɗaya gamayyar Turai, bai kai kaso 5 ba abin da suke caza. Ka je China, bai kai kaso 4 ba. Mu fa nan kaso 27, 28, kaso 30 kuɗin ruwan da ake wannan. Ka gane aiko? So waye zai shigo ya ce zai zo ya wannan? Kawai mun san Najeriya in an zo akwai kasuwanni, akwai cheap labor, za ka ɗibi ma'aikata.
Shi ma talauci.
Ka gane, ka san musu abin da za ka san musu. So gwamnati, zauna ki gyara kanki. Kuma muna faɗa, in ka ɗauki kuɗaɗen da Najeriya ake kashewa, ake ɓannatarwa wajen tafiye-tafiyen nan, to za ka ga rashin alfanun abin ya fi alfanun yawa. Ɗauki gwamnatin da ta gabata, a nan mun yi shiri na musamman kimanin minti 30 muna tattauna tafiye-tafiyen da tsohon shugaban ƙasar Najeriya yi da kuɗaɗen da aka kashe. Saboda haka abin da muke faɗa, gwamnati zauna ki gyara kanki. Wannan shine abin da zan ce.
Comrade, ya ka kalli ziyarce-ziyarcen shugaban kasa? Ga shi dokta ya ce ka je can amma baka da kaza, baka da kaza, dole ƙasar ta tema wani kallo inda
Wato Muzammil, bayani na ya so ya kama da na dakta. Shugabannin Najeriya suna yawace yawace ne zuwa ƙasashen duniya kawai domin su je a kalle su a mazaunin shugabannin Najeriya.
A ba haka bane, suna da tasu manufar ta gwamnati.
Ai ka gane wani abu, Muzammil. In ka kalli yawan yawace yawacen nan da kai komo tsakanin Najeriya zuwa ƙasashen duniya, ya zama gama gari ko kuma ya zama abin kamar shugaban ƙasar Najeriya ya zama shine kamar ministan harkokin waje. A zamanin Buhari sai da ta kai kusan yawon da yake yi da zaman da yake yi a waje ya kusa yi daidai da rayuwar da ya a Najeriya. Muzammil, a teburin nan in zaka iya tunawa muka fara lissafin kai komo da Buhari ya fara yi daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2022. Irin yawon zaka ga a shekara an je ƙasa kaza, an je ƙasa kaza, an je ƙasa kaza. Ƙasashe na duniya waɗanda suka san ciwon kansu, Muzammil, dalilin da yasa suke yin ministan harkokin waje kenan. Dalilin da yasa ake yin ambasadoji kenan. Idan ya zama dole shugaba sai ya je ƙasa kaza.
Mu ba mu da shi a Najeriya?
Muna da su, muna da su.
To menene aikin su?
Shi sa na gaya maka, a ce yau su shugabanni ne su fita wata ƙasar a ce sun je ziyara, a ɗebi dukiyar Najeriya, a ɗebi 'yan rakiya, yana ɗaya daga cikin abin da suke amfani da shi wajen nishaɗi da walwala.
Kuma ga ambasada can.
Amma wai maganar wai suna zuwa wai su janyo wani alkhairi ya zo Najeriya, wannan ba gaskiya bane. Su a karan kansu sun san cewa babu wani alkhairi da suke fita su janyo a Najeriya. Alkhairi yana zuwa ƙasar ka ne, Muzammil, idan ka tsaya ka gina ƙasar ka. Ƙasar ka ya kasance tana da tsaro, tartibi, tattalin arzikinta ingantacce ne, ruwan kuɗin bashi kaɗan ne, ya zamana cewa akwai tartibin tsari na gudanar da mulki da shugabanci, kana da tsayayyen shari'a, doka da oda yana aiki a cikin ƙasar. Amma Najeriya kotu tana ba da oda, wancan ya ce bai yarda da shi ba, kotu tana ba da oda, gwamnati tana takawa, jami'an gwamnati suna takawa. Ƙasar da babu ka'ida, ba doka da oda, ina kake tunanin wani shashasha ne zai zo ya zuba maka hannun jari? Bature yana da wayo, ba da kai ke zuwa ya saka dukiyarsa ba. Su da karan kansu, na gaya ma Muzammil, wallahi ba sa zuwa ƙasashen nan wai don su kawo wa Najeriya wani ci gaba, ba sa zuwa, saboda babu wani ci gaban da a Najeriya wanda wani zai kwaɗayinsa ya kawo ya zuba shi. Ƙasar da ko ina a duniya an san cewa babu abin da yanzu ake kuka ake kafa misali da shi a Najeriya irin ɗauke wutar lantarki, wanda ya zama ƙauyanci, ya zama abin dariya a ƙasashen duniya. Idan baka da wutar lantarki abin dariya ne kai, saboda baya cikin matsalar duniya. Idan ana magana ɗaukewar wutar lantarki a duniya, Najeriya ita ce ta uku, Muzammil. Sannan kake tunanin wani a duniya Najeriya ce ta uku in ka cire Yemen da Papua Guinea, su kuma ga baki ɗaya ba su da power plant ɗin ne saboda talauci.
A duniya,
Amma in ana magana jarabar ɗauke wuta, ina maka maganar Najeriya ita ce ta uku. A wata, a ƙididdigar da aka bada, a wata ana ɗauke wuta fiye da sau 30 da wani abu. A shekara ana ɗauke wuta sau 900 da wani abu. Duk duniya ba inda ake haka. Ƙasashe waɗanda ba su kai Najeriya komai ba, ba su kai Najeriya source na samun Wutar lantarki ba, Muzammil, suna shekara 1, 2, 3, 4, 5 wutar lantarki a tsaye take can. Ga irin su Ghana nan. Common Nijar ba san magana ɗauke wutar lantarki ba. Duk mutumin da zai mu'amala da wutar lantarki, Muzammil, zai yi gaba gaɗi kansa tsaye cewa lokacin da zan gudanar da wani al'amari na san da wutar. Amma ina tabbatar maka duk mutumin da zai wani harka ta kasuwanci a Najeriya, matuƙar ya shafi wutar lantarki, sai ya nemi other source of na wutar lantarki, saboda ya san babu. Sai an nemo sola ko ka nemi inji, baka da ita. Kuma haka kake tunanin wai wani zai zo ya saka maka hannun jari ƙasar da a ƙasar ka wani yake waya ya kama wani, kama ka kama kaza, ka kama mutum ɗan adam ɗan ƙasa mai rai, wani ƙato ɗan ƙauye ya kama shi ya tafi da shi daji ya ajiye, ana waya da network ɗin ƙasar, a ce akai kuɗi, kuma a je akai kuɗin, duniya ta san ana haka. Ba inda ake haka sai dai Ba shi ne ina gaya ma, suna ba wa shugabanci kunya ne, ba haka ake shugabanci ba.
Gwamnati tana jajantawa kuma.
Suna zubarwa da Najeriya mutunci ne a idan ƙasashen duniya, Muzammil. Ba wani mutum da zai zo ya wani harkar business a Najeriya. Ni ina ganin shugaba Tinubu ya sauka daga layin Buhari, layi ne mummuna wanda idan har wannan magana tasa yana cika ta, ya ce zai dora daga inda Buhari ya tsaya, babu shakka dorawa yake. Amma da zai tsaya ya gina Najeriya, da ya yi wa kansa gata, kuma da ya rubuta sunansa da tawadar zinari. Yanzu yanzu nan dakta ya gama kafa misali da tsohon shugaban ƙasar Tanzania, wato John Magufuli. Muzammil, ya kamata mu samu lokaci mu dan yi fashin baki akan tarihin mutumin nan. Irin yadda ya riƙe ƙasar, irin yadda ya fito da tsari tartibi na gudanar da shugabanci, da irin yadda ya karɓi ƙasar a bisa wani irin doro bayan an kashe ƙasar, sai da ya zo ya saita tattalin arziki ƙasar, ya saita tsaron ƙasar, sai da ya haramta wa kansa gabaki ɗaya da jami'an gwamnatinsa, in ka cire ambasadojinsa, daga fita kowace ƙasa a duniya.
Kowa ya zo na
John Magufuli sai da ya shekara 3 a Tanzania bai je ko ina ba. Sai da ya kasance in ma ya zama zai yi ziyara, yana ziyarar ƙasashe ne makotansa, ba don komai ba don ya ɗinke harkar tsaro, ya zama na cewa akwai tartibin tsaro a Tanzania. Amma kawai kun zo kuna ta yawo kun bar ƙasa, yau a ce shugaban ƙasa ya fita, a daidai lokacin da zai dawo mataimakin shugaban ƙasa zai fita. Ni ina ganin su daina, su daina ko sun fita duk su bi, ina ganin su daina naɗa ambasadoji, su daina naɗa ministan harkokin waje.
Ai duk ba ai duk ya da su ai.
Shikenan, ka gane ko? To ai minista, me amfani ministan harkokin waje? A daina naɗa shi.
A gane.
A cire ministan harkokin waje. Duk shugaban da zai dora daga inda Buhari ya tsaya, ya naɗa kansa ministan harkokin waje. Tunda tsohuwar sunnar can ta Buhari shine shugaban ƙasa ya riƙe ministan man fetur, to ya ƙara a ƙara wa shugaban ƙasa portfolio, ministan man fetur da ministan harkokin waje. Yes, ai asarar dukiya ce aka yi ministan ma'aikatan harkokin waje. In dai mai mulki zai dora daga inda Buhari ya tsaya, to gaba ta yi ya ba kansa ma'aikatan harkokin waje. Saboda haka Buhari yayi a samu wakili da zai jagoranci ƙasar, saboda Najeriya yadda take tafiya kusan babu jagoranci, Mozambique babu. Duk ƙasar da ake yi irin abin da ake a Najeriya ba maganar jagoranci. Duk ƙasar da za a samu system collapse sau 12 a cikin wata da bai wuce 3 ba, matsala iri ɗaya ya kasance kuma ana gani ba a hukunta kowa ba, ba a kama kowa ba, matsala wacce take da ƙashin baya tattalin arziki a ƙarni na 21 ta wutar lantarki, kai ka san cewa babu tartibin jagoranci a
Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi. Dokta, bara mu kalli kasafin kuɗi. Mu fara da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yayi abin da ake cewa proposed budget. Ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi da aka yi majalisa. Abin da ya ja hankalin mutane har muka ɗauko wannan magana shine bara an yi kasafin kuɗi na tiriliyan 28. Majalisa ta ƙara ya koma ko 30 ne ko haka ne ko bai ƙarasa ba ne. Yanzu kuma kwatsam sai muka ji ya doshi tiriliyan 50 ba wani abu.
Ina Ina ganin za mu somo daga Kano sai mu jone da ƙasa.
ganin kukan ba kuɗi ga bashi. To na.
Ka gane, sannan kafin mu yi wannan a maganganun da ɗan uwana yi, wasu abubuwa da na ƙara tuna mun dai faɗa mutane da suke jin mu da Allah mu gane cewa ba wanda ya ce maka fitar da ake bata da alfanu. A'a, ba wannan magana muke ba. Ai za ka ga shugaban ƙasar Najeriya ma a wani taro da aka yi Abuja ya ce wai daga zuwan gwamnatinsa an samu zuba hannun jari kimanin dala biliyan 30. In gaske ne, kaga haka muke fata. Kuma ni ɗin nan na ga sanda shugaban ƙasar Najeriya ya gana da manya-manyan 'yan kasuwa a ƙasar Indiya. A wannan wajen suka yi alkawarin za su zo su zuba wa Najeriya hannun jari da ya kai kimanin dala biliyan 14. To amma matsalar za su zo, kaga ba su zo ba.
Narendra Modi ne ma zai zo.
Shi zai zo da 'yan kasuwa. To amma matsalar me yasa ba su zo ba? Sai ka ce waɗancan abubuwan da na ambata ɗin cewa ba kaza ba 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 ɗin, waye zai shigo ya zuba maka hannun jarin? Kuma na faɗa cewa walau mutum ya gane ko bai gane ba, asarar da Najeriya take yi to fa ya fi ribar da ake kamana cikin ƙasar tamu. Yanzu idan ka ɗauki watan September 5 ga wata shekara da 2023 ɗin nan, jaridan nan ta Sahara Reporters da sauran Jaridu sun wallafa cewa shugaban ƙasar Najeriya ya ɗau miliyan 791 ya yi conversion ɗinsu into dala saboda tafiye-tafiye.
Ya juya su.
Ka ji fa, miliyan 791 aka bayar aka sai dala, kuma dalar da aka bashi ma ga baki ɗayanta in ka ɗauke ta dala miliyan 4 ce. To matarsa ita kanta ta ɗauki miliyan 77.7, ita ma an canza mata zuwa dala saboda tafiye-tafiye.
In an je a kashe dala.
Yawwa, so yanzu a gurguje, Malam Muzammil, in muka dawo mas'alar kasafin kuɗi. Ka san sun yi anko. Gwamnan Kano ya gabatar, shi ma ya gabatar, kuma kamar yadda ka faɗa proposal ne. Shi ya gabatar ma majalisa, shi kuma za ma a kai majalisar ne.
Gwamnan Kano ya gabatar.
Ko Juma'a ko Litinin za a je a kai shi.
Ko Litinin.
Idan ka In ka ɗauki gwamnan jihar Kano, kasafin kuɗin shekarar nan da muke ban kwana da shi, za ga kasafin kuɗi ne na biliyan 400 ne da 37.
Juma'a da ta wuce ba a kai ba.
Ka san duk sanda muka zo maganar kasafin kuɗin shekara mai kamawa, dole mu tsokaci akan wanda ake ban kwana da shi. To idan ka kalla, gwamnati ta faɗi cewa daga watan January zuwa watan Oktoba sun samu sun cimma kaso 75 na abin da ya shafi kuɗaɗen gudanar da gwamnati. Manya-manyan ayyuka a ta bakinsu sun ce sun cimma kaso 65. Kaga wannan abin a yaba ne, kuma haka ake fata. To su ɗauko wannan kasafin kuɗin da aka kai wa ita majalisa. Gwamnan Kano da ya kira shi da budget of hope, ka fassara musu, sai kuma human capital and economic development. Hope To ba Yawa, kasafin kuɗin kyakkyawan fata da gina ɗan adam da gina tattalin arzikin ƙasa.
Bunƙasa ɗan adam. Fata. Da ake da tattalin
To idan ka ɗauke shi, za ga kasafin kuɗi ne jimlatan na biliyan 500 ne da 49. Kuma idan ka kalla za ka ga cewa in ka kamanta shi da wanda ake ban kwana, za ga ya ƙaru ne da biliyan 111.8, abin da ya ƙaru kenan. In kuma ka raba shi gida biyu, za ga shi wannan kasafin kuɗin, kuɗaɗen manya-manyan ayyuka da aka ware za su ci kaso 57 na kasafin kuɗin, wanda jimlatan ya kama biliyan 313. Ragowa kaso 43 ɗin wannan zai tafi ne wajen gudanar da gwamnati. Kaga a nan wajen sai ka ce eh, haka ake so dama, kuɗaɗen manya-manyan ayyuka su gota kuɗaɗen gudanar da gwamnati. Sannan in ka shiga cikin kasafin kuɗin a gurguje, za ga ilimi ya samu kaso 31, yana neman kaso 26. Ka gane, duk da zan faɗi abu cikin sakan ɗaya akan wannan. In ka kalli lafiya, tana neman kaso 15, ta samu kaso 16.5. In ka kalli noma, kaso 10 yake nema amma bai samu ba, ya samu kaso 3 ne da ɗigo 8. In ka kalli abin da ya shafi mata, ƙananan yara da masu buƙata ta musamman, za ga gaba ɗaya biliyan 17 aka saka musu, wanda in ka kalla jimlatan kaso 3 ne da ɗigo 2. To abin kawai da nake son na ce, kasafin kuɗin ya zo da abubuwa na ban sha'awa, domin wani abun ban sha'awa guda ɗaya, kasafin kuɗin ya zo da tanajin biyan sabon tsarin albashi. Gwamnan Kano ya saka biliyan 150, in ban manta ba har da miliyan 994 an saka don a biya sabon tsarin albashi. Kuma in ka tsaya ka kalla, za ga kusan duk ma'aikaci kusan an ninka maka albashin naka ne kaso 100 cikin 100. So kaga wannan abun ayaba ne. Amma abin kawai da nake da tsokaci a kansa ko muke son mu ja hankalin gwamnati, ita dai majalisa ta tsaya ta tabbatar da cewa wannan kasafin kuɗin ta gama aiki a kansa akan Lokaci.
lokaci.
Majalisa ta sani cewa kuɗaɗen da aka ware wa noma yayi kaɗan, kaso 3.8 yana neman kaso 10. Kuɗaɗen da aka ware wa ƙananan yara da mata da masu buƙata ta musamman, za ga ya samu kaso 3 ne da ɗigo 2, biliyan 17. Kuɗin yayi kaɗan matuƙar gaske. Lalle akwai buƙatar majalisa ta tabbatar da cewa inda ake buƙatar a yi ƙari, a yi ƙari. Kuma sannan mu sani cewa ita kuma gwamnati, inda muke son mu ƙara jan hankalin ita gwamnati, yanzu mafi yawancin gwamnatocin jihohi a Najeriya suna da wata ɗabi'a. Kuna neman kaso 26, to ga kaso 30 an baku. Amma in aka zo sakin kuɗaɗen da aiwatarwa, ka allocation gashi, amma releases ɗin fa.
Sakin kuɗin.
Satin nan da muka yi ban kwana da shi ran Talata, ina ɗaukan ɗalibai 'yan digiri a cikin aji. Sai nake gaya musu.
Cewa shekara ta 2023 jihar Kano gaba ɗaya kuɗin da aka kashe wa ilimi musamman a matakin primary school, na ce musu biliyan 41.3. Sai na ce to ku lissafa da adadin ɗaliban da ake da su, za ku ga duk yaro kuɗin da aka kashe mai za ga ya kama 9,994. Sai na ce to ku lissafa ku ga nawa aka kashe mai a wata, ku lissafa ku ga kuma nawa ne kuɗin da aka kashe mai kullum. Sai tashi da naira 27 27. So kaga idan ka kalla ɗin abubuwan da gwamnatoci suke yi, fatan da muke yi tun da yanzu an ce an ware haka so 31, to gwamnati ta tabbatar da cewa ba iya allocation ya tsaya ba, a saki kuɗaɗen kuma a tabbatar an yi amfani da su. Amma fa wannan ba zai tabbata ba, dole sai majalisa ta tashi ta yi aikinta kamar yadda ya kamata ta yi. To in muka tsallako a gurguje na ita gwamnatin tarayya, ai dama ga shi ka faɗi wannan shekarar da ake ban kwana da ita, ka san shi kasafin kuɗin sunansa Renewed Hope, sabunta fata ko? To ya kamata su amsa mana tambaya guda ɗaya, shin wai an sabunta wa 'yan Najeriya fatan nasu, ko kuma kunci aka sabunta mana?
Shinkafa ce ta
Ka gane ai, ko kunci da tashin hankali aka sabunta 'yan Najeriya? So ni ina ganin matuƙar kasafin kuɗin shekarar nan da za a yi man kwana da shi, matuƙar bai renewing hope ɗin mu ba, to ka gane wannan na shekarar tunda ba su faɗi sunansa ba, ina ganin su sa mai continuous renewed hope. To ai hope ɗin ba fata za a sabunta ba. To yanzu an gaske ne ɗan Najeriya Gaske ne an sabunta.
ya samu fata.
Wai abun ma da zai baka mamaki ko abun takaicin da aka ce wai za a yi renewing hope ɗinka.
Wato hope ɗin bai samu abin da yake buƙata ba kenan.
Ka gane ai, dama kana da wani fata ne.
Kaga renew ai akwai ne ƙara.
Ka gane ai, eh, ka gane.
Shi fatan naka baka samu me kake Amma ka ci gaba da fatan kenan.
Wani fata kake? Ka gane ai ko? So idan ka kalla a taƙaice, za ga shi wannan kasafin kuɗin da ake son za a gabatar da shi, za ga kasafin kuɗi ne da ya kama na tiriliyan 47 ne da ɗigo tara. In ka kamanta shi da na wannan shekarar da ake ciki, za ga ya ƙaru da kaso 35 idan ka kamanta shi. To Malam Muzammil, gaba ɗaya ni wannan kasafin kuɗin na dai farko an yi zari, an zo da abin da ba zai ba. Kuma dan Allah, dan Allah, sai ka ce shugaban ƙasar Najeriya me yake yi? Disamba fa za a shiga. Kaga salon ba a san a ba majalisa dama ta bature ta yi niti.
To babu lokaci.
Ta za da a to haba malam, ba fa gabatar ba fa, kuma kai kana da tabbacin ba irin na shekarar ta gabata za a yi ba. Wacce shekara ba sai dai tafi ba, suka ce a gaya bakon nan empty akwati aka kawo, ba komai a ciki.
A cikin kasafin kuɗin.
Babu komai a ciki.
La haula wala quwwata illa billah.
Kuma ai gwamnati ba ta fito ta ce ƙarya ba ne ba, ba a fa gabatar ba fa.
Daga baya ba sun ce wai a flash aka kawo ba.
Ka gane ai, zuƙa za su yi. To ai musu mail mana. Ka gane ko abin da nake faɗa ko? In ka kalli kasafin kuɗin yanzu a cikin wata ɗaya za a ce wannan kasafin kuɗin an gama yi masa taza da tsifa, kuma wai an mayar da shi, wai hawai shi ministan jiya yana faɗa cewa wai daga ji wai yadda ka ji an ce wai tiriliyan 47.9 wai za a fitar da milamilan 'yan Najeriya daga talauci.
Milamilan.
Ikon Allah, sai na ce ikon Allah, ban san yaushe aka yi bincike a Najeriya aka gano akwai alaƙa tsakanin yawan kuɗin kasafin kuɗi da raguwar talauci ba. Kwata-kwata ni ban ga inda aka wannan ba. Sannan abin da zai ƙara baka takaici, shi dai kasafin kuɗin nan akwai tiraku abubuwan da suke riko shi. Shin man da ka ce za ka haƙo ganga miliyan 2 da dubu shida za ka iya haƙowa? Yanzu nawa kake haƙowa? Kaga a nan an samu matsala. To fa idan man da za ka haƙo ya kare, to gaba ɗaya kasafin kuɗin ka ya samu matsala. To tun yanzu ma kan aje ko ina man ya kare, ba za a iya haƙowa ba.
Kafin ba a
Ai ba a taɓa haƙowa ba ai. Ai ba a taɓa ba ai. Tun yaushe ake magana ganga miliyan 2?
Gaskiya ne.
Tun yaushe ake magana da an shekara ta zo sai a ce wai fasa bututun mai, satar ɗanyen mai, abubuwa iri-iri. Kaga tun da man nan shine yake tara maka kaso mafi tsoka, to ana samun matsala a nan, komai an samu matsala. Sannan ka ce za ka sai da shi dala 57, kaga nan da yake so ake wa 'yan Najeriya ojoro, sai ba a ce dala 100 da wani abu ba. Sannan ka ɗauki musayar kuɗi, wai za a riƙa canza duk dala ɗaya akan 1,400. Wannan abun mai yiwuwa ne? Yanzu nawa ake canza ta? 1,700 fa. Ka gane ai, kaga gabaki ɗaya in ka kalli turakun da suka ɗauko kasafin kuɗin suka taho da shi, abu ne da ba zai yi ba. Sannan idan ka shiga, sai ka shiga cikin sa ɗin Ma za a ga holoko ne kasafin kuɗin.
Kasafin kuɗin. Shi ma.
Nawa ne bashin da za a ciyo?
To, shi ma sai an ciyo bashi?
Nawa ne? Duk da an yi ojoro wajen faɗar alƙaliman, wai wani wai tiriliyan 9. 'Yan Najeriya za ka ciyo tiriliyan 9 za ka ciyo.
Akwai tiriliyan 40 kenan a ƙasa.
Ka gane, kaga yawwa Malam Muzammil. Ka gane ai, ya za ka ce za ka ciyo bashin tiriliyan 9? Wancan kasafin kuɗin ma nawa ka ciyo? Ka gane me nake faɗa ai? Sannan nawa ne bashin da za ka biya? Da fa ka cire bashin da za a biya, ka cire bashin da za a ciyo, za ga kasafin kuɗin ya ƙara dawa holoko.
Sosai.
Ka gane ko? So gini ake yi.
Wanda bashi dakta Services debt ne.
A'a, wai ka bar su ma wai ai yanzu wai sun fito sun ce mu ne ba mu gane ba.
Kuɗin ruwa.
Okay.
Shekaran jiya wani ɗan jarida ya datse ni wai keke da keke, na ce wai sunan shirin kenan. Na ce me yake faruwa? Wai fada shugaban ƙasa ta ce duk masana tattalin arzikin nan na Najeriya ba ma sa gane abin da gwamnati ke suke suka.
Duk ba kwa ganewa.
Sai na ce ai na ji daɗin wannan tambayar, me yasa ba a ganar da mu ba? Na ce babban matsalar ita gwamnatin nan ko matsalar nan ta haraji, ai anan mun faɗa. Abin da ya kamata a yi duk sanda gwamnati ka zo da abu, na farko ilimantar da al'ummar Najeriya.
Me kuke nufi?
Stakeholders engagement, wayan mana da kai. Ka gane ai dama ko ka ban aiki ne ko na ba kai na aiki ne. Ko ba haka ba? Tunda dai ba mu gane ba, to me zai hana ba za a ganar da mu ba?
Ba su ba ku
Gaskiya.
Shi wancan aminin naka na ka riƙe sunansa.
Tayo Ayodele.
Tayo Ayodele. Me yasa tun sanda kake fitar da formula din da waye, me yasa baka tara masanan ba? Yanzu mu in ba mu gane ba sai a ce malaman mu su Professor Kabiru Isa Dandago duk sai ka ce ba su gane ba.
To fa.
Ka gane ai mun ji ba mu gane ba, to ai ba za mu gane ba tunda ba ku fito kun yi bayani ba. Ɗayan biyu, ko ku ne ba ku gane ba, ko mu ne ba mu gane ba, ko kuma gaskiya ce ba a so, ko su kuma waɗanda suka ɗoro muku dakon ajandar tasu, Bankin Duniya da Bankin Bada Lamani, su ne ba su gane ba tunda su suke kwan gaba kwan baya. Kun ce abin da CBN take yi ba daidai ba ne ba, kun ce kaza da ake ba daidai ba ne ba, kun ce wannan gwamnatin daga zuwansa, kun ce shekara ɗaya sa ta farko dai akalla 'yan Najeriya mutane miliyan 14 sun fada cikin talauci.
Allah ya kyauta.
So wannan kasafin kuɗin za mu jira a kai shi ka lura fa.
Allah ya kyauta. gabatar da shi. Za mu sake dawo masa
Har yanzu fa ba a sa rana ba fa, wai yanzu kai shi za a yi gaban majalisa, kuma ita kuma majalisa muna kalubalantar ta ta fito ta faɗa al'ummar Najeriya kunshin bayanin farko da ya zo gabansu, nawa aka faɗi cewa Najeriya za ta iya kashewa Abin da muke cewa fiscal strategy paper, ai sai an kai wannan kundin kan kasafin kuɗi ya zo.
Na. A ciki.
To ku fito ku faɗa 'yan Najeriya tsakaninku da Allah nawa aka ce Najeriya za ta iya kashewa. In mun ga wannan to sai mu kalli kasafin kuɗin sun sha bamban, abin zai yi ko ba zai yi ba. Amma tun yanzu kana ɗaukan tirakun da suka riko suka taho, tayar gaba guda biyu ta yi flat.
Allah ya kyauta.
Na bi bayan dama tsofaffi ne sun tashi daga aiki.
Allah ya kyauta.
Injin hayaki yake yi. To ya mota za ta tafi?
Allah ya kyauta.
Haka ba zai yi ba wannan shine.
Dokta, in an kai kasafin kuɗin za mu sake dawo mu masa tara da tsifa kamar yadda ka faɗa. Comrade, ga bayanan da dokta ya yi, kai ya ka kalli wannan kasafin kuɗi?
To Muzammil, a taƙaice bari in fara da Kano.
Na'am.
A Kano nake ji tun zamanin tsohuwar gwamnati ya zame kamar al'ada, zaka ga muhimman wurare kamar ilimi da sauran al'amura ana sa musu kuɗi mai yawa a cikin kasafin kuɗi. Amma abin da yake bayyana a zahiri ba a ganin tasirin abin a bayyane. Saboda haka kamar yadda dakta ya faɗa, majalisa ya kamata ta tsaya ta bibiya. Wai dan an ce an sa wa ilimi kaso 30 ko kaso kaza ba zai zama abin burgewa ba har sai an gani abin a zahiri a ƙasa.
Kana sai an saki kuɗin an yi aiki.
Sai an saki kuɗin an yi aiki kuma an tabbatar an yi.
Na'am.
Ba wai sakin kuɗin a yi aiki ba, a'a, sai an bibiya an tabbatar an yi abin da ya kamata.
Bibiya. Na'am.
Ba wai a kau da kai a kwashe kuɗi kuma a zo a ce gwamna bai sani ba, inda wannan matsalar take. Sannan Muzammil, muhimman abubuwa da al'ummar jihar Kano suke kuka da shi ya kamata a ce kasafin kuɗin nan ya taɓa su, musamman ɓangaren ruwan sha. Muzammil, mutanen Kano suna ɗanɗana kuɗa su fiye da yadda baka zato akan batun ruwan sha. Ya kamata a ce gwamnatin nan ta mai da hankali gaya akan abin da ya shafi wannan ruwan sha, musamman a cikin wannan sabon kasafin kuɗin. An sha wahala ba ta wasa ba a shekarar da ta gabata. Muna fatan wannan shekarar da za a zo wahalar ya kasance an riga an wuce ta. Mu dawo maganar gwamnatin tarayya. Idan ka dawo ka kalli kasafin kuɗin nan Muzammil, daga lokacin da na ji an ce an yi kasafin kuɗi na naira tiriliyan 50.1, abin da ya zo raina na ce inna lillahi wa In ba a yi wasa ba, in ba a yi wasa ba Muzammil, wallahi tallahi wahalar da aka ɗanɗana a shekara ta 2024 za ta zama wasa irin wacce ake yunkurin faɗawa yanzu.
Wa inna ilaihi raji'un. Me yasa to? Ya kasafin kuɗi ya ƙaru kuma ka ce za a sha wahala.
Eh, a wani masani da na rubutu nan, masani ne a tattalin arziki ko menene, ya ce idan kasafin kuɗi ya ƙaru al'umma ne suke samun walwala. Na ce to na yadda, amma idan gwamnatin, ko ba ka ba dakta, idan gwamnatin tana da hanyoyin da za ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, misali ba wai ta fuskar da hanyoyin da Gwamnatocin Najeriya suke samu su sourcing ɗin ko su financing kasafin kuɗi ba. Wallahi wannan gwamnatin ba ta da hanyar da za ta samu wannan kuɗin sai ta ɓangarori guda uku. Muhimmiyar hanyar da suke amfani da ita shine karya darajar naira. Da wannan karya darajar naira za su yi amfani da dala domin su samu maƙudan kuɗi a jikin 'yan Najeriya. Wannan ita ce ɗaya ɗayar hanyar da take kawo musu maƙudan kuɗaɗe a lokaci ɗaya. Abu na biyu, Muzammil, abin da dai da aka saba yi shine cin bashi. Abu na uku shine a matse 'yan ƙasa, Muzammil, haraje haraje iri iri, kala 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 kala. Nake ji wannan sabon kasafin kuɗin yana da alaƙa da wannan sabuwar dokar ta haraji. Ba su da inda za su yi financing wannan kasafin kuɗin wallahi sai ta wannan ɓangaren, Muzammil. Saboda mono economy gare mu, magana ce ta man fetur. Ita ce ɗaya ɗayar hanyar da suke samun maƙudan wannan dalolin waɗanda suke zuwa su karya darajar naira domin su samu naira mai yawa akan dala ta a matsayin ƙasa. Indirectly kuma suna ƙara wa ƙasar nauyi, wanda suna sane kawai shugabannin Najeriya suna son su amfani da wata dama ce a lokacin su su samu su duk buƙatun da za su yi, amma su bar ƙasar cikin musifa da bala'i. Ba a taɓa kasafin kuɗi wanda yake da jagwal irin wannan ba, Mozambique. Daga shekara ta 2015 kawo yanzu zaka ga cewa a lokacin ne ake ƙara percentage na kasafin kuɗi, ake ƙarawa, ake ƙarawa. Zaka ga cewa kafin wannan shekarar ƙarin baya wuce kaso 4, kaso 3, kaso 5. Kaga daga shekara ta 2015 a nan ne aka fara kasafin kuɗi na tiriliyan 5.6. Amma da aka zo shekara ta 2016 sai aka yi kasafin kuɗi na tiriliyan 6. Kaga me? An ƙara da kaso 12. A shekara ta 2017 sai aka yi kasafin kuɗi na tiriliyan 7 da biliyan 400. Kaga an ƙara da kaso 22 akan kasafin kuɗin shekara ta 2016. Da aka zo shekara ta 2018 sai aka yi na tiriliyan 9.1. Kaga an ƙara da kaso 23 cikin 100. Da aka zo kasafin kuɗi na shekara ta 2019 sai aka yi na tiriliyan 8. Nan ne aka koma baya aka rage shi da kaso 3. Dakta ɗazu ya mun bayani ya ce saboda COVID-19 da sauransu.
COVID-19, Corona.
Amma da aka zo kasafin kuɗin shekara ta 2020 sai aka ƙara shi da kaso 20, sai aka yi na tiriliyan 10 da biliyan 500. Da aka zo na shekara ta 2021 sai aka ƙara shi da kaso 29, tiriliyan 13.5. Amma da aka zo na 22 sai aka ƙara da kaso 27, na 23 da kaso 28, na 24 da kaso 30 Ka gane, da kaso 32, tiriliyan 28.
Tiriliyan 28 ba?
Amma yanzu daga kaso 32, Mozambique, sai aka duro kaso 74, daga tiriliyan 28 zuwa tiriliyan 49.9.
Subhanallah.
Mozambique, ba su da inda za su yi financing kasafin kuɗin nan wallahi sai ta hanyoyi guda uku: karya darajar naira, ƙare-ƙaren haraji, ciwo bashi, wanda ƙarshe talaka ne zai ɗanɗani wannan musifar.
Amma ko ba shi zai mori aikin da za a yi na kasafin kuɗin ba?
Ai ba maganan mura. Wanda yake faɗa cewa wai idan kasafin kuɗi yayi yawa, kamar yadda nake gaya ma, yake cewa wai ƴan ƙasa za su samu walwala. Ai nake ji ya ji bayanin da shi minista yayi ne, ko ba haka ba? Hakan yana faruwa ne idan gwamnati tana da tartibin tsari na bunƙasa tattalin arzikinta. Misali, ta fito da hanyoyi na mechanized farming, hanyoyi ne da za a riƙa yin masana'antu da sauransu, akwai tartibiyar wutar lantarki, ka gani ko, za a rinka fitar da kaya. To tana da hanyoyin da za ta samu kuɗi, amma wannan ɗaya ɗera hanyar fa da za ta samu wannan kuɗin shine jinin mu.
Allah ya kyauta.
Bayan jinin yanzu ya ƙare.
Kwamar mun kwaso batutuwa ba mu da lokaci. Dokta, na so mu yi wata magana ma, amma mun makara. Shi mai ba shugaban kasa shawara kan al'amuran tsaro akan batun da akan wayancan laurukawa suke Lakurawa ko menene? Eh, na so mu kalli magana su, to amma dai ba mu da lokaci.
Ai wannan magana tana da muhimmanci, na so a ce ma mun kalle ta.
To gaskiya lokaci ya kure, eh, sai dai ce Allah ya bai da ku gida lafiya, dokta.
Wallahi.
Kamar Allah bai da ku gida lafiya.
Amin.
Barista, muna fatan Allah ya da shi lafiya da shi da Honorable Amanullah. Abba Haruna Idris yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi. Amin summa amin.